Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. آية da muka fito tana cewa wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kada ku sanya sunan Allah ya zama garkuwa tsakaninku da aikata ayyukan alheri. A ce maka ga aikin alheri ka aikata, maka ce na riga na rantsuwa ba zan yi ba. To sai Allah ya ce ka kafara rantsuwar ka aikata aikin alheri din kamar yadda aka karanto. To sai Ubangiji ke cewa la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Wato rantsuwa ta kan kasu kashi uku. Akwai rantsuwar da in mutum ya yi ta sai ya yi kafara. Akwai rantsuwar da in mutum ya yi ta ta fi ƙarfin kafara a ganin Imam Malik da Abu Hanifa. A ganin Imam Shafi'i kuwa wata ma aka yi mata kafara balle wannan. To ta uku kuwa ba ta da kafara. To shi ita mara kafaran ita ce ake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku da lagawul yamini ba, wato kafara daga musulunta. Alhamdulillah. Kai haka ki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya, shine ubangijin komai da kowa shi kaɗai. Kuma ka ce ka tabbata daga zuciyarka har bakinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Kuma ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Yesu ba dan Allah, kalima ne daga Allah, ruhu ne daga Allah, Allah ya halicce shi da ruhu. Kamar yadda in kowace mace ta yi ciki ba mijinta ne ke jefa rai a cikinta ba, Allah ne ke jefa ruhu ɗin nan. Haka Maryamu ma da Allah yake so ta haifi Isa ya jefa wannan ruhu din, shi ba dan Allah ne ba, bawan Allah ne kamar yadda muke bayin Allah, amma shi manzon Allah ne. Ka tabbata ko? To alhamdulillah, yau ka zama musulmi, muna maka murna. Madalla. Duk abin da yake wajibi ne akan musulmi yau ya zama wajibi akan ka. Duk abin da musulmi muke ƙauna kai ma kana kaunarsa. Duk abin da aka ce musulunci baya so ba a yi, kai mutum daga yau ba za ka yi ba. Kuma duk duniya yau musulmin duniya yan uwanka ne. Abin da ya saura nan gaba za ka yi wanka, a nuna maka yadda za ka yi sallah biyar kullum. Kuma in Allah baka dukiya ka yi zakka. Daga yanzu kuma za ka sha ruwa ba har dare. In dare ya yi sai ka yi niyyar karasa azumin nan tare da mu. Sannan kuma za a koya maka duk yadda za ka yi. Ina wanda muke da littattafan nan hannunsa ba su zo ba ne? Ya sunanka? Peter ko? Ya zo ne suna kake so? Abdullahi ko? Ni ma na son Abdullahi. Ni ma da Abdullahi. Kaji? Masha Allah. Mune maka murna, kaji ko? Alhamdulillah. To. Ba komai, ko ya kore ka Allah ba zai kore ka ba, ko ya kore ka Allah zai baka inda zaka zauna.
Ko mutum ko ubansa ya mutu Allah zai raya shi, ko uwarsa ta mutu Allah zai raya shi. Karka damu, kai dai Allah ya fi komi. Allahu akbar, ka ji ko? Karka damu, ka riƙa lallaba shi. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. To sai aka ce rantsuwar iri uku ce. Allah ba zai kama ku da lagawul yamini ba. Ma'anar lagawul yamini abin da yake gudana cikin magana hakan nan. Misalin ka gaisa da mutum, ya ka zo lafiya? A lafiya wallahi, lafiya kalau, gida lafiya? A lafiya wallahi, lafiya kalau wallahi. Sai dai ko ka ji labarin babanmu ya rasu, kuma uwanmu tana asibiti, na zo ne in gaya ɗan uwana nan garin. Kar ya ce lafiya wallahi, lafiya kalau wallahi, amma kuma ya ce ubansa ya rasu, uwarsa tana asibiti. Lafiya kalau din kenan? To abu to ba za ka kama shi da wannan ba. Lagawul yamin ne, rantsuwa ne cikin magana. Ka zo lafiya? A lafiya wallahi, gida lafiya? A lafiya wallahi. Sai dai kuma ko kana labarin babanmu ya rasu, uwanmu tana asibiti, to kaga wa lafiya kenan, amma kuma ya rantsa ce wallahi lafiya kalau wallahi. To irin wannan ba a kawo mutum da shi. La wallahi bale wallahi da larabci. To kuma haka akwai hadisin waɗansu maharba suna harbi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya rantse ce ni ne na harbi, ni ne kibiyata ta harba. Sai ɗaya ce wallahi ba kai ne ba, ni ne ne harbi. Sai aka duba aka ga kibiya ɗayan ne ta harbi, ɗaya ba ta harbi ba. Sai ɗaya ya ce ya Rasulullahi, ai sai ya kafara kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a irin wannan ai ba sai an yi kafara ba. To saboda haka irin kuma wato kaga abu, misalin wata mota ka sani mai yellow ko mai green ko baka marsandi ko kowace iri, kana zaton motan wane ne saboda kala, sai ka hango kace wallahi gashi ko yana zuwa, wallahi gashi ko yana zuwa, wallahi gashi ko yana zuwa. Shikenan da ya zo sai zan ba shi ba ne, ba kuma motar bace. To wannan duka ba kafara, domin ya abin da ya rinjayi zaton ka ne. Duk abin da ka zata haka yake sai ya zo ya bayyana ba haka yake ba, ko kai rantsuwa ba kafara a kansa. Wato kafara dai, wallahi ba zan yi abu kaza ba, ko abu kaza ɗin nan alheri ne, to in ya kama za ka yi abu kaza nan to sai ka yi kafara. Ka ce wallahi sai na yi abu kaza, abu kaza ɗin nan ko ba sabon Allah ba ne, to lalle in baka yi abin ba akwai kafara. To wannan su ne masu kafara. Wallahi la af'alanna, wallahi lan af'ala. To irin su suke kawo kafara. To amma kawai rantsuwa ta gudana a bakinka ba niyya, to har ma suka ce to yanzu idan mutum ya rantse billahi lazi in ba haka aka yi ba kafiri nake, to ya ce kafiri yake ɗin nan, to wai in abin ya saba kafiri yake ko ya yake? Sai aka ce la yu'akhidhukum Allah bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Cikin zuciyarsa tunda ba yi niyan ya zama kafirin ba ne, don magana yayi dai laifi ne, yayi muguwar magana. Saboda haka ba a son ma yawan yin rantsuwa din. Saboda haka Allah yake faɗa yana cewa wahfazu aymanakum. Nan da ya ce la yu'akhidhukum Allah bil lagwi fi aymanikum, ba zai kama ku da rantsuwar da kuka yi a cikin lagawul yamini ba, abin da ya gudana cikin magana ka haka ba niyya, ko kuma a'a abin da ka tabbata haka yake a zatonka da ya zo sai ya saba ba haka yake ba, kamace, duk wannan ba kafara. To amma abin da ka ce har abada ba za ka yi ba, to sai ka zo ka aikata mun akwai kafara. Wallahi sai ka yi abu kaza, ba kai abun ba sai ka yi kafara. To wanda take gamusu kuma da gangan ka riga ka san wannan abu ƙarya ne baka yi shi ba, ka rantse da Allah ka ce wallahi tallahi ka yi kaza ƙarya, ko kuma kai rantsuwa ka ce wallahi tallahi abu kazan nan haka yake ko ba haka yake ba, ka riga ka sani. To wannan shi ake kiransa gamusu, wato wai rantsuwa mai nitsar da mai shi cikin wuta, cikin jahannama. To a nisanci rantsuwan ƙarya. A can suratul ma'ida yake yin bayani akan hukunce-hukuncen rantsuwa, inda yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman فكفارة إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهاليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم. يا كو جماعة مسلمين، Kad ku kiyaye rantsuwar ku, dan Allah kada mutum ya dinga rantsuwa a banza. Ku kiyaye rantsuwar ku, wa bazu aymanakum, kada mutum ya yawanta rantsuwa. To idan mutum ya yi rantsuwa, in lagawul yamin ne ba komai, in kuma ga musu din ne, a wurin mazhabobi sun ce sai da istighfari, ta fi ƙarfin kafara. Shafi ya ce ita ma lalle a mata kafara. To amma ita matsakaiciyar wanda ake mata kafaran, ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum wa la yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman fa kaffaratu it'amu asharati masakina. Yadda ake yin kafarar, ka ciyar da miskinai 10, aw kiswatuhum, ko kuma ka yi wa miskinai guda 10 jamfofi, ko kuma gare-gare, ko kuma riga da wando, gurgudun dai ƙarfinka, mutum 10 dai. Aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, ko kuma ka samu kowane irin bawa, ko musulmi ko kafiri dai ka yantar, tun da yake nan ba ai kaidi ba, itlaki ne, ba ce fatahariru raqabatin mu'mina, ba kaman wancan ba. Au tahriru raqaba, ka sai bawa ka yantar. To wannan shine zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin, wanda bai samu yin haka ba, bai samu ciyar da miskinai 10 ba, bai samu ya musu tufafi ba, bai yantar da bawa ba, to yayi azumin kwana 3. Wannan shine kafarar rantsuwa. Walakin la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum ma kasabat qulubukum. Amma abinda ka shirya tun daga zuciyarka kai niyyar rantsuwan ka rantsi, to za a kama ka da shi, kai hukunci, ai maka hukunci da shi. Walakin yu'akhidhu ma kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Wallahu, kusan Allah, ghafurun, mai gafara ne, yayi gafara wanda ya lagawul yamini, yayi gafara wanda ya rantsuwa ya kafara, kuma wanda ya rantsuwar ƙarya ya tuba ma Allah zai masa gafara. Wanda kuma yake rantsuwar ƙarya bai tuba ba, to halimun, Allah ya yi masa jinkiri sai sun gamu. Wannan akwai tsoratarwa. Wallahu ghafurun halim, Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri ne, mai jinkirta azaba.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. Dama ya ce ya dinga mana bayani kenan fi duniya wal akhirah, zai dinga mana bayanin ayoyinsa akan sha'anin duniya da akan sha'anin lahira. Yanzu an shiga cikin sha'anin tsakanin mace da namiji ne cikin ɗaki, daga can za a so mota, sannan a fito gida, sannan a fito gari, sannan a fito anguwa, sannan ce inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha, a fito duk duniya gaba ɗaya a nuna muku yadda ake zama da duniya. Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu 4 ashhur. Tunda yake muna cikin maganar rantsuwa ne, in ji Allah, lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu 4 ashhur fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim. Wanda ya rantsuwa fa ba zai yi jima'i da matarsa ba, shi ko ya za a yi da shi? Shi bai sake ta balle ta aure. Shi kuma sharaɗi ne tsakanin mace da namiji wajen ɗaura aure, in za a ɗaura auren aka yi sharaɗin, ta ce ni za mu ɗaura aure amma fa ba za ka yi jima'i da ni ba, to babu aure. Ko kuma in zai ɗaura aure ce to za mu ɗaura aure da ke amma ni fa ba zan miki jima'i ba, to babu auren. To amma in an ɗaura auren sai a bar su, ba wanda zai tambaye su me kuke ciki, sai dai in ɗaya ya yi ƙara. Idan mace ta yi ƙara ba a yin jima'i da ita, hukunci akwai. In namiji ya yi ƙara matar ba ta yadda, to akwai hukuncin da za a ba shi da kansa tukunna, a ce fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. In taqi to kai tai mata wa'azi, kai ta mata wa'azi, in wa'azi bai yi ba ka ki kwana a ɗakinta ko kan shimfiɗarta. In wannan duk bai hore ta ba, kai mata duka, amma kar ka fitar mata da jini. To in abun ya gagara, to sai ku je wajen iyayenta, hakaman minali wa hakaman minali, in yurida islahan yufiqillahu bainahuma. To amma shi namiji in shi ne ya yi rantsuwa fa, shi ba za a ba shi, ba za a ba matar dama ta yi masa duka ba.
Ba za a ce ta yi masa wa'azi ba. To ya za a yi nan kuwa mijin ne ya yi rantsuwa ce ba zai jima'i da ita ba. To idan ta yi ƙara, idan ta yi shiru shikenan, ba wani wanda zai tambaya dama me ake ciki. Amma in tana koke-koken abin wajen mutane, to ana da iko waliyanta su yi magana da mijin. Amma in ta yi ƙara wajen alƙali, Allah ce to an ba shi mutumin wata 4. A cikin wata 4 in ya dawo ya yi jima'i da ita, ba magana ta ƙare, Allah zai masa gafara, ita ma za ta yafe masa. Amma in wata 4 sun ƙare ya ƙi yi to shikenan auren su ya mutu. Wannan kuma daga Allah ne hukuncin yake. Fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allah samiun alim. In ya ce in ya ƙi jima'in da ita, ya yi rantsuwan, ba wai sai an kai wata 4 ba, da ya yi rantsuwa ce ba zai ƙara yin jima'i da ita ba, ba za ta dakata sai wata 4 ba, a'a, in ta ga dama ko bayan kwanaki ne sai ta yi ƙara, in ma dai ya koma, in ma kuma a raba musu auren. Domin ba zai yiwu mace ta zauna da ƙuruciyarta miji yana tare da ita amma ba zai kwana da ita ba. To abin da yasa aka ba da wata 4, akwai wani hadisin da yake cewa dukkan mutumin da ya kwanta da matarsa cikin kowane wankin ta sau ɗaya ya ba da haƙƙinsa, sai dai in ta ce haka ɗin bai yi ba. To a ce mutum yana dama kenan ya mata 4, wannan jinin hailanta ya ɗauke an kwanta da ita, wacce ma jinin hailanta ya ɗauke an kwanta da ita, wacce ma jinin hailanta ya ɗauke an kwanta da ita. To in an yi wata 4, to kaga ita ba a zo wajenta ba kenan. To saboda haka aka ba da wata 4 ɗin. Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu 4 ashhur fa in fa'u, in suka koma, fa inna Allaha ghafurur rahim. Wannan ya shafi yanayin zama ne. Akwai namijin da ya fi matar yawan sha'awa, to sai a yi musu hukunci na adalci yadda za su riƙa zama. Akwai matar da ta fi mijinta sha'awa, nan ma sai a yi musu hukunci a daidaita musu yadda za su riƙa haƙuri wa juna, yadda za su zauna. Amma kuma ba sa iyakan dai gwargwado, in an ce kwana kaza, in ta ce ba ta yadda ba, to sai a rage. In shi kuma jin ya ce bai yadda ba, to sai a san yadda za a yi. Idan misali a ce shi kenan, kamar yadda abin ya faru zamanin Sayyidina Umaru, wata ta zo ta yi ƙarar mijinta, ta ce ya amiral mu'minin, mijina ya maida ni kaman Arfa, kullum kwana sallah wuni azumi. Sayyidina Umaru ce kai, amma ko kin yi sa'an miji, kin yi sa'an miji bawan Allah, kin yi sa'an miji bawan Allah. Sai abokin zama sai ce ranka ya daɗe fa ƙara take yi, ta ce mijinta ya maida ita kaman Arfa. A shekara sau nawa ake zuwa Arfa? Kullum shi kwana kwana sallah wuni azumi. Ba fa yabonsa take yi ba, tana ƙararsa ne. To madalla ƙara ne haka, eh, to a kirawo shi, a kira mijin, ka ji abin da matarka ta faɗi, me kenan take nufi ne kai da ka fahimci ƙara ne? Yace wato ai kaga Arfa kullun shekara sau ɗaya ake zuwa, kuma kwana sallah wuni azumi, yaushe ya kwanta da ita? Ita kuma tana da haƙƙinta, Allah ya tabbatar mata da haƙƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mata da haƙƙi. To sai na Umar ce to shikenan, kai da ka gano wannan ciwo na baka yin maganin sa, kai shari'a, kai mun shari'a. To kai malami, a gaya maka in ji sarkin musulmi, daga yau farillan azumi a wurinka kwana 3. Azumi a wurinka in dai na tsawu'a ne, za ka yi kwana 3 kana azumi, amma ba da ranar na 4. Kuma za ka kwana sallah kullum kwana 3 banda daidai na 4. Abinda sarki musulmi ta gaya maka kenan. Ka yarda? Yace ya yarda. To shi ke kuma kin yarda? Wato kwana 3 yayi ta kwana da sallar sai ta wuni da azuminsa, amma kwana na 4 babu sallah sai farilla, babu azumi sai farilla. To shikenan da suka tashi sai na Umar ya tambaye shi ina ka samu wannan hukunci? Yace ranka ya yana da yanci mata 4. In yayi mata 4 kwana 3 ina za ta gan shi? Ba yana wajen kishiyoyinta ba? Sai an gama kwana 3 ne zai dawo wajen ta ko? Saboda haka kwana 3 nan nasa ne, yadda ya ga dama da su.
Amma kwana ɗayan nan nata ne, banda farilla ba abin da zai yi. To nan kuma ba da wata hudun nan da aka bayar, wato an bi kamar yadda manzo Allah ce duk wanda ya biya buƙatar iyalinsa a cikin kowane wanke sau ɗaya ya ba da haƙƙinsa, sai dai in ta ce bai isa ba to a yi mata hukunci, a ƙara mata yadda namiji zai iya. To fa in fa'u, in suka dawo, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah ya yi gafara ya yafe. Wa in azamu talaq.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wa in azamu talaqa fa inna Allah sami'un alim. In kuma abin ya kai ga gaba ɗaya dai, ciwon ya kai ga mutuwa, ajalin auren ne, shikenan ya sake, shikenan in ya sake ta akwai hukunci. Wani ya tafarraqa yughni Allah kullum min sa'ati. Da irin wannan mugun riko, ai gara ma haka din. Ubangiji yana ce walan tastadiu an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurar rahima. Maimakon ka ajiye ta tana rataye, ana mu'amala da sauran matan gida ko da sauran ɗaya matar, ita kuma tana rataye kamar alƙur'anin wanda baya karatu. To a maimakon haka ka sake ta, ita ma Allah zai bata wanda zai kula da ita, kai ma Allah zai baka gurgurun wanda kake so. To Allah ya ce wa in azamu talaqa fa inna Allah sami'un alim. In kuma sun yi su masu wannan irin rantsuwa akan ba za su kwana da matan su suka yi ila'i ɗin nan, idan ba samu fai'atul muli din ba, mai ila'in bai koma ba, a maimakon ya koma shi kam ya sake ta nema gaba ɗaya, fa inna Allah sami'un, shikenan Allah ya ji kuma ya sani. Allah yana da bayi da yawa, zai zaɓa mata wani ya bata.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Idan kuwa sun saki matan, wani hukunci ya zo sabo kenan. Mata waɗanda aka sake su ga hukuncinsu, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da aka saka, wato ba kaman sauran ciniki ba ne, da ka sayi gona yau an sayar maka shi kenan sai ka tare gona, in mai amfanin gona babu amfanin sa ciki. Da ka sayi gida sai ka tare cikin gida, da ka sayi mota sai ka tare cikin mota. To su mata in an sake su ba haka ake yi ba. In an sake su ya tarabbasna bi anfusihinna salasata qurun, za su zauna su kame kawunan su har zuwa jini uku ko tsarki uku. Wato aqra da quru asma'ul abdadi ne. Wato waɗansu suna kiran jini jinin haila, jinanin haila ƙuru, waɗansu na kiran filin da ke tsakanin jini da jini ƙuru. To kowanne dai salasata ƙuru. Yadda hukuncin zai zama, idan an ce jini kamar yadda yake a waɗansu mazhabobi shine ƙur'u, to ga yadda hukuncin zai zama. Dama ai an hana a sake ta tana jini, kuma an hana a sake ta bayan an taɓe ta. To in ya faru an sake ta bayan an taɓi jikinta ɗin, to jinin farko wanda ya zo in ya zo sai a lissafa a ce jini ɗaya kenan. Sannan in ta ga fili ta yi sallah, ta yi wanka ta yi sallah, in jini ya sake dawowa jini na biyu kenan, amma fa filin tsarkaka guda ɗaya. Idan ta sake wanka jini ya sake dawowa, to jini na uku kenan.
Amma fa filin tsarkaka guda biyu, ba za ta yi aure ba kenan sai ran da ta sake ganin jini. To daga ran da ta ga jinin nan, ko ran nan sai ta ɗaura aure. In an ce filayen tsakanin jini da jini su ne aqra, to in kuma in an ce jini da jini su ne aqra, in kuwa in an ce filaye ne, to sai an taɓa wuri huɗu na jini kenan. In ko an ce filayen ne, to dama an ce ba a dai sakinta in tana jini, to sai aka sake ta lokacin da ta yi wanka ba a taɓa jikinta ba, to in ta ga jini ɗaya, ga fili na tsarki guda ɗaya, ga jini guda ɗaya ya zo. In ta sake yin sallah, tsarki na biyu, in ta sake ganin jini, jini na biyu kenan. Idan ta sake yin sallah, wato ta ga filin jini, ta ga tsarki uku kenan, in ta ga jini shi kenan sai ta yi aure kamar wancan. Filin jini uku a nan, filin tsarki guda uku. To wannan shine hukunci. A cikin wannan lokaci babu wanda yake da ikon ya magana da ita ya ce zai aure ta, ba wanda yake da ikon wannan. Sai dai wannan hatta ya bulugal kitabu ajala, sai wannan abin da aka rubuta nan ya kai iyakarsa ɗin nan, ko tsarki uku ɗin nan. Mijinta shi yana da iko kowane lokaci ya dawo ya ɗauki abarsa, in dai ba sun rabu sau uku ba ne, in ko ba hul'u suka yi ba. In hul'u suka yi, yana da daman koyaushe ya mai da ita, amma sai an sake ɗaura aure, an biya sadaki da shaidu, da yaddan waliyi da shaidu, in hul'u ne. Hul'u a gida suka yi ko gaban alkali, duk dai sunansa hul'u. To nan duka riji'i ne, amma sai an ɗaura aure. Wato, in kuma shika ɗaya ne, amma ta gama idda, nan ma sai an koma ɗaura aure. Amma in ba hul'u suka yi ba, ba gaban alkali aka rabu ba, kowane lokaci yake da dama sai je ɗauko abarsa ko iyayen ba su yadda ba. Matarsa ce dama, saboda haka aka hana kowa ya magana da ita. To a wannan fili ba wanda zai magana da ita banda shi mijin nan. To da aka ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun, a nan ayar ta ce matan da aka saka ba za su yi aure ba sai sun dakata, sai sun ga jini uku, tsarki uku. Sai hukuncin ya kasu kashi wajen takwas. Kashi wajen takwas, don ba ko waɗanne mata ne suke ganin jini ba. In an saki mace tana da ciki fa, ita ma ai sakakkiya ce, tana bukatan wato hukunci daban kenan. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Su masu ciki, in an sake ta yau da safe, yau da azahar sai ta aihu, shikenan ta gama idda. Da ta aihu dai ta gama idda. Wannan kenan. Sannan kuma akwai matan da za a sake su ba a kwanta da su ba ai. Su ko menene iddar su? Ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. In kuka auri mata ba ku kwanta da su ba sai aure ya mutu, shikenan ba wata idda a kansu, su ma ko sakakkun ne, uku kenan. Akwai wadda aka sake ta amma tsohuwa ce ba ta jini, ta riga ta wuce, ko kuma yarinya ce ba ta jini, ba ta isa ta yi jinin ba. To, wallahi ya'isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuna 3 ashhur, wata 3. Wata 3 a wurin ita tsohuwa da yarinyar da ba ta yi. Ha kuma matar da aka sani dama san ba ta yin jinin, suna kiranta wai tsuntsuwa, ba ta yin jinin. To ita ma dai wata 3. Sannan a cikin wannan akwai ɗiya, akwai kuyanga. Idan kuyanga ce aka saka tana yin jini, to jini biyu, ba jini uku ba, ita ma sakakkiya ce. Idan aka saki kuyanga ba ta yin jini, ko budurwa ce, ko tsohuwa ce, ko kuma yarinya, ko yarinya ce wadda bata soma ba, ko tsohuwa ce, ko wadda ba ta jini din, to ita kuma abin da za ta yi wata 3 a mazhabar Malikiya, amma sauran mazhabobi wata 1 da rabi za ta yi, tunda ba ta ganin jini. Maimakon wata 3 an raba an ba ta rabi.
A Malikiya aka ce wata ukun dai za ta yi. To a cikin wannan har yanzu akwai bambanci daban-daban wanda zai zo nan gaba, wanda za mu karanta. Ba dukkan matan da aka sake su ne za su zauna wata 3 tukuna su yi aure din ba, saboda haka abin yakan rassantu wajen reshe takwas. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna. Sannan kuma har yanzu in aka sake ta sai ta yi shakkar ko tana da ciki ko ba ta da shi, to wannan ba wata 3 za ta yi ba, ba jini 3 za ta yi ba, za ta dakata. Za ta dakata sai ta ga jini. Idan ta yi wata 9 ba alaman ciki ba jini, ba alaman ciki ba jini, to shi kenan bayan wata 9 nan ce wata 3, sanatun garra, sai ta yi shekara guda kenan. Wannan shine iddanta, wato murtaba. Yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna. Ubangiji yana cewa waɗannan mata muminai ba zai halatta gare su su koyi abin da yake cikin cikinsu ba, na haila ko na ciki. Wato idan ba ta cika jini ba, shi abinsa a kai shi gaba, domin saboda ta riga ta sani in ta ɗaura aure, in ta wata 6 gidan mijin shi kenan shari'a sai ta ce ɗan alhaji ɗin ne, ba ɗan wancan mai kasa itacen ba ne. To saboda haka an hana su su ɓoye abin da Allah ya halitta cikin cikinsu. Wala hillahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna. Wannan magana duka in kunna yuminna billahi wal yawmil akhir, in fa suka ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, to Allah ya ba su amanar kansu. Saboda haka ne ma idan miji ya tambayi matarsa, in ya tambayi matarsa ta ce ina yin jini, to dole sai gaskata ta don amananta ne. In ta yi ƙarya ita da Allah. In kuma tana jinin ne ta ce ai na yi wanka, alhali ko tana jini, wannan ita da Allah, don Allah ya riga ya ba ta amana ta kiyaye inda tana da imani, duk abin da ya faru ita da Allah. In kunna yuminna billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi zalika. Wato a cikin wannan zamani na wannan idda na wata 3 ko na jini 3 ko na jini 2 ko na dakatawa zuwa wata 9 da ƙarin wata 3, ba wanda yake da ikon ya aure ta sai mijinta in ya dawo, in da can bai sake ta shika 3 ba. A haƙƙo a nan wato larabci ne dai, amma baya ba da fa'idar ma'anarsa. Ma'anarsa haƙiƙun da a haƙƙo, wato kaman karimu ne da akramu, wato mafi cancanta, mai cancanta da mafi cancanta. A'a, mai cancanta ne a nan, ba mafi cancanta ba ne. Shi kaɗai yake da wannan cancantar, ba wani mai cancantar balle ya zo ya fi shi. Irin wannan kamar cewa wallahu wa rasulu a haqqu an yurduhu, Allah da manzonsa su suka fi cancantan a nemi yardarsu. A'a, su ne suka cancanta a nemi yardarsu, a yi watsi da yardar kowa. Wa bu'ulatuhunna mazajensu a haqqu bi raddihinna, su suka fi suke da cancantar komawa da su cikin ɗakunansu. Wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi zalika, a cikin wannan zamani, a cikin wannan lokaci na idda. In aradu islaha, in fa kowanne ya wa'azantu, shi mijin da ya sake ta sai ya yi nadama, ita ma da aka sake ta sai ta yi nadama, ta ce in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ko aikowa ya yi ko yaro ya aiko zan koma. Shi kuma ce kai, in Allah ya yarda sai na mai da ita. To in sai suka yi nadama, to shi kenan sai a koma. A cikin kissa wani mutum yana cewa tun da ake cewa mata ba su da hankali, ban taɓa gani ba sai a wajen uwata, in ji wani mutum. Ya ce babanmu ya yi aure, muna da shanun da muke tatsa guda 12. Sai babanmu ya ce ya ba amarya shanu 4 a cikin guda 12. Sai uwarmu ta ce bata yarda ba.
Menene wani iyali gare ta har za a ba ta shanu huɗu? Yaushe ma ta zo gidan har take da haƙƙin a ba ta shanu huɗu? Uwar gida ta ce bata yarda da shanu takwas ba. Shikenan aka buga aka buga, shikenan sai ta yaji. Shi ko miji ya ce ai na yi kenan, ni ba zan canja ba. To ba sai ka bata duka ba, in ba za ka canja ba. Sai ta yaji ta tafi, ta bar gida, ta bar ƴaƴanta. Ana nan ana nan, can sai ɗan ya ce wa ubansa ina so kai mini izini zan je gaida uwata. Sai ya je gaishe ta. Sai ta ce da Allah baka ji babanka yana magana na ba? Ce wallahi ko sau ɗaya. Ko sau ɗaya eh. To kai ba ku da wani ƙoƙarin da za ku yi ne ya mai da ni? To sai da ya koma sai ya ce baba ka mai da uwanmu mana. Ce ita ta faɗa maka? Ce ba ita ta faɗa ba. Ce ƙyale ta. Can da aka sake jimawa sai ya ce ina son izini zan je gaida uwata. Ce ka gaishe ta. Da ya je gaishe ta, har yanzu ya kuka yi ne? Ce wallahi na gaya masa. Ya ce ke kika aike ni? Ce a'a ba ke ka aike ni ba. Sai ya ce ƙyale ki. Ce to ka je ka ce ni na aike ka ɗin. Sai da ya ce ai ita ta aike ni, ta ce wai in gaya maka dan Allah ka mai da ita. Ya ce ka ce mata zan mai da ita, amma fa sai in za ta karɓi shanu huɗu, amarya kuma shanu takwas. Aka je aka gaya mata, ce ba haka ba kam, tun da na tafi kuna zaune lafiya da amarya taku? Ce lafiya lau wallahi. Amma baba ya ce sai dai in za ka karɓi shanu huɗu, amarya kuma takwas. Je kaka ce masa na yarda. To sai ta komo. To kowa in yayi nadama, in miji yayi nadama ina so ya koma, mace in ta yi nadama tana son ta koma. To suna da damar su koma a cikin wannan hali. Wa bu'ulatun haqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Amma fa in suna za su koma din ne fa don zaman lafiya ba don cutar juna ba. Musulunci bai son cutar juna. La tazlimuna wa la tuzlamuna. Ba za a yadda ku cuci wani ba, ba za a yadda ku wani ya cuce ku ba. La darara wa la dirara. In aradu islaha, in fa suna son gyara ne to an yadda su koma. Wa bu'ulatun haqqu bi raddin fi zalika in aradu islaha wa lahunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf. Suna da daraja su ma mata, kamar yadda kuke da daraja su ma suna da daraja, amma taku daraja ta fi tasu, domin ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya fifita darajar maza akan mata domin su ne za su iya kiyaye lafiyar mata, za su iya yaƙan maƙiya, su hana maƙiya isowa akan cin mutuncin mata, kuma za su iya musu ɗakuna su katangance su, su nemo musu abinci, su nemo musu sutura, su tsaya a kansu. Saboda haka sun fi su daraja. Don haka nema in gado ya zo akan ba su rabi, a ba namiji kashi biyu. Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Amma kamar yadda aka ce maza su zauna da mata lafiya, wa ashiruhunna bil ma'ruf wa in karihtumuhunna wa an takrahu shay'an wa yaj'al fi khairan kathira. Ku zauna da matan ku kyakkyawan zama, haka aka ce matan ma su zauna da ku kyakkyawan zama. Walirrijali alaihinna daraja. Wallahu azizun Hakim. Wallahu shi Allah azizun mabuwayi ne, hakimun gwani ne a cikin shari'arsa. Bismillah.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به Tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. To shikan fa ba irin na zamanin da ba ne. Zamanin da mutum zai saki matarsa, wato kamar yadda mutum zai yi rantsuwa ba zai yi jima'i da matarsa ba, to haka zamanin da mutum zai rantsuwa ya saki matar sai ta kusan cika idda, wani zai aure ta sai ya mai da ita, ya dawo da ita, shi ba kwana zai da ita ba, har ko sau nawa ne ba iyaka. To daga nan sai Allah ya yanke wannan hukunci, ya ce to daga wannan karo a musulunci shika wanda mutum yake da ikon ya mai da matarsa shika biyu ne. In ka sake ta sau ɗaya kana da daman ka mai da ita, wato rikin da aka yi maganan nan wa bu'ulatun haqqu bi raddihin fi zalika ɗin nan, a cikin wannan idda ɗin nan, mayar wannan in ka sake ta sau ɗaya kana da daman ka sake mai da ita. In kuka sake rabuwa na biyu to kana da daman ka mai da ita. To daga nan na biyun nan, shika biyun nan, in ka mai da ita babu sauran komayarwa. At-talaqu marratani, shika dai wanda mutum yake da ikon ya mai da matarsa gidansa to sau biyu ne. In ya wuce sau biyu, sai wani sahabi ya tambaya ce, to ya Rasulullahi, nan an ce at-talaqu marratani, to ya aka ce kuma shika uku ne yake haramta matar? Sai ce ai yana gaba zai zo, in ka karanta gaba zaka ji yake fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Tasrihun shi ma ai talaqun ne. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. In dai ka riƙe ka mai da ita a mayarwa na bayan shika biyun nan, to nan kam ko dai ka riƙe da kyau, riko mai kyau, ko kai sallama mai kyau. To in kai sallama mai kyau, sallama ɗaya an haɗa da shika biyu nan, sallama nawa kenan? To shine fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wato talaqu marratan, shika wanda mutum yake da iko ya mai da matarsa to shika biyu ne. Fa imsakun, daga shika biyun nan, fa imsakun bi ma'rufin, ka riƙe kyakkyawan riko, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ka sallame ta kyakkyawan sallama ta tafi, shikenan an gama. Shika uku kenan. Daga nan kam babu sauran komawa da ita, in dai ka sake ta shika na uku babu sauran mai da ita. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, wala hillakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Idan kuma kai ne ka sake ta da kanka a ganin damanka, to baka da iko ka karɓi komai nata. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an atakhuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuduna wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Kawai don kaga wata matar da kake so, kana so ka auro ta, amma ɗakin ka ɗaya ne ko ɗakin ka biyu ne, ka zo ka sallami wannan, ba ta sani, ba ta san hawa da sauka ba, sai kuma ka ƙwace mata kaya, in jiwa baka da iko, ko ka ba ta miliyon nawa ne baka da ikon karɓa. Wala ta'khudhu mimma ataytum shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. To koma wannan fa da aka ce su koma, to sai dai in sun ji tsoron ko sun koma matsiyar za a koma irin ta da, to wannan kan ba maganan koma, a barta ta tafi ta yi aure. Fa in khiftum alla yuqima hududallahi, fa in khiftum, in kuka ji tsoron Allah yuqima hududallahi, ba za su iya tsaida shari'ar Allah ba, fala junaha alayhim fi maftadat bihi. Idan kuma fada suke yi, shi ita tana ce ka sake ni, in baka sake ni baka san Allah ba, in baka sake ni baka san iyayenka ba, suna yin fada, babu zaman lafiya. To shikenan in abin ya gagara, shikenan sai ya sake ta ta biya. Amma in shi ne ya sake ta bata nema ba, to ba da ikon ya karɓi komai. Amma in suna tsiya ne, wannan ya zaga, wannan ya zaga, in baka san, in ka san iyayenka ka sake ni, dan iyayenka ka sake ni, dan iyayenka, to in ya sake ta wannan fala junaha alayhi fi muftadat bihi, babu laifi in aka yanka mata fansa ta biya. To ke da kika dame ni in sake ki, in sake ki, kuɗin da na aure ki da su zaki biya ni, zan biya ka. To a irin wannan kuɗin yanzu ba za su bi ni aure ba, don kaza kawai ba zan yarda ba, sai dai in za ki ba ni kaza. To in ta yadda ta ba da kaza ɗin nan sai ta tafi abinta, shi na ke kiransa fidawo, wato ta fanshi kanta kenan. Wannan ya taɓa faruwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen matar Rifa'atu.
To ta zo ta ce, ya Rasulullahi, inni akrahu al-kufra ba'da al-imani, ni ina jin tsoron fadawa cikin kafirci bayan ina musulma. Na auriwa ne, amma abin da ke gare shi bai wuce irin ɗan abin nan na da ake tukawa na gudu ba. Wato tana nufin ta ce wato zakarinsa baya da girma. Sai manzo Allah ce, ko dai kina so ki koma wajen wani ne? In ke ce kike so ki kashe aurensa ba sai kin biya shi. Me ya miki sadaki? Sai ta ce gona ce. Za ki bashi gonarsa? Ce ko gona biyu yake so zan bashi. To shikenan, to sai ya zama shikan da aka yi shika uku ne. Sai to in kina son ki koma wajensa ba zai yiwu ba fa sai kun kwanta da juna hatta ta zuqi usailatahu wa yazuqa usailataki. In bai ɗanɗani zumarki ba, kin ɗanɗani zumarsa ba, ba za ki tsarkaka balle ki koma wajen wanda kike son koma wajensa. Shikenan da gari ya waye sai ta sake dawowa, ta ce abin da kace ai din ya rasu ai an yi. Annabi ya ce, maganan ki ta yanzu ta kai ta maganin jiya. Jiya kin ci abin da yake wurinsa bai wuce irin ɗan abin da ake tuka na gwado ba. Yanzu kin ci abin da ake so a yi din an yi. To saboda irin wannan ga aya ga hadisi, idan mace ce take son za ta fanshi kanta, shikenan babu laifi ta yi fansa a biya, su yi hullu a biya, a saki hannun juna. Farajin alaihi fi waftar bihi tilka hududullahi, wa'annan hukunce hukunce da muke faɗi in ji Allah. Falata, wato hukunce hukunce da muke faɗi nan iyakoki ne, dokoki ne muke kafawa in ji Allah, dokokin Allah ne a nan, iyakokin Allah ne, shari'an Allah ne. Fala ta duha, kada ku ƙetare abubuwan da Allah ya hana yayi shinge, kada ku yadda ku ƙetare. Tilka hududullahi fala ta duha. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya kuskura ya ƙetare iyakan Allah, fa ulaika, waɗannan masu wannan irin aiki, humuz zalimuna, su ne azzalumai, kamar yadda muka faɗi dai a cikin wancan sura, wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra, fa ulaika humuz zalimuna. Masu ƙetare iyakan Allah ne su ne azzaluman da muka faɗa maka cikin suratul talaqi. Fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda ya ƙetare iyakan Allah, wato Allah ya ce yayi ya ƙi, ya ƙetare iyakan Allah. Allah ya ce ya bari, ya ƙi bari, ya ƙetare iyakan Allah. To ya ko zalunci kansa, sai tuba. In an tuba kuma, in haƙƙin ne akwai farilla, to ko an tuba sai an mai da farillan nan. In ko haƙƙi ne na wani mutum, ko an tuba sai an biya shi. Amma in abu ba wani wajibi ba ne, ba wani haƙƙin wani ba ne, in ka ce ka tuba wa Allah, to ba ko shikenan Allah ya yafe. Amma in akwai farilla sai ka mai da ita. Ka tuba an yafe maka da wulakantar da wannan farilla, amma dole sai ka biya ta. Ka tuba da wannan irin zamba, to sai ka mayar mutane kayansu. In abun yana faɗuwa, sai dai abin da baya faɗuwa. Misalin kana lalata da matar mutum, a'udhu billahi. Akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙinsa shi mutumin. To dole da ka tuba baka da iko ka gaya masa. Abin da za ka yi a nan, sai ka ce wane, mutu akwai, rai akwai, mutuwa akwai, zaman tare, ban san iyakan abin da ne maka ba, amma ni duk abin da ka yi mini kowane iri ne, ni da Allah ya sani na yafe ko yau na mutu. Ni ko ina roƙonka duk abin da na yi maka, wanda ka sani da wanda baka sani ba, ka yafe mini, don kar mu mutu da alhakin juna. To shi kenan ya ce ya yafe, wancan magana tana ciki.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma ba ka faɗi. Da in ka faɗi to ka tada wani hukunci daban, al-iqrar wala min shuhudi, sai a kai ka kotu ai maka shari'a ta farko tukuna. Wa may yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda suke ƙetare iyakan Allah su ne azzalumai. In farilla ne lalle su mayar su tuba, in haƙƙin mutane ne lalle su biya su sannan su tuba.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. فإن طلقها daga mayarwa na uku ɗin nan in ya mai da ita, to in mai sake sake ta, fala ta hillu min badu, bayan saki na ukun nan kam, bayan at-talaqu marratani da tasrihun bi ihsanin uku kenan, fa in dallaka fala tahillu min badu, bayan wannan sake halatta gare shi ba, hatta tankiya zaujan ghairahu, sai ta auri wani namiji wanda ba shi ba, sannan namijin kuma ya zama ya kwanta da ita, manansa ya yi jima'i da ita, jima'in kuma ya zama ba cikin haila ba, ba cikin tana azumi ba, ba cikin tana ihrami da hajji ko umra ba, ba kuma a dubura ya jima'in da ita ba, wato ya zama kuma an yi mughibul hashabati bil farji a cikin jima'in, kuma ya zama ta sani. To irin wannan shine yake halatta komawanta. Amma in ba a yi wannan ba, in mijin ya ɗaura mata aure kurum bai kwanta da ita ba, ko ya kwanta da ita ba ta wannan hanyoyi wanda aka saba ba, to bata halatta ba gare shi har yanzu. A nan akan maganar shika uku, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani sahabi yana kiransa Abu Rukana, ya saki matarsa a lafazi ɗaya, ya sake ta shika uku. Manzon Allah ya yi fushi, ya ce ayul abu bi kitabillahi wa ana baina azhurikum, ayul abu bi kitabillahi wa ana baina, yanzu haka za mu yi da ku, ina nan da raina ina cikin ku, sannan ku riƙa wasa da littafin Allah. Wa yake muku ana saki mace sau uku da baki ɗaya haka? Wa ya gaya muku? Wa ya gaya ku daina wasa da Alƙur'ani? Shikenan ka mai da ita, sai ya mai da ita. To haka abin yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya ce ya saki matarsa, je kina sake ki shika uku, to shikenan sai a mayar masa da ita. Bayan manzon Allah sai na Abubakar ya shekara 2 da wata 3 ya rasu, zamanin sa ma in mutum ya irin wannan ai masa fada a mayar masa da ita. Zamanin sa na Umaru da shekara 2, domin shi shekara 10 yayi da wata 6 da kwana 13. To a mulkinsa an yi shekara 2, sai ya kira taron sahabbai ya ce innan nasa ista'jalu fi amrin kanat lahum fi anatun, mutane sun gaggauta wa kansu wani abun da Allah ya ba su dama a ciki. Allah ya baka dama a ciki cikin lamarin matarka, in ka sake ta an baka dama kai shawara har zuwa ta yi jini uku. In kai shawaran mai da ita ka mai da abarka, in za ka bata ka bata tafi. Sannan aka sake baka wani daman ma in ka sake aurenta ma ka yi haka, in ka sake bai da ita ma ka yi haka. Sannan mutum ya rena wannan duk kyauta na Allah, ya jawo wa kansa wahala. To nan gaba mu zartarwa kowane mutum ya ce ya saki matarsa shika uku, mu ce mun zartar masa. Sai sahabbai suka yadda, aka tabbatar da shi cewa kowa ya saki matarsa shika uku da baki ɗaya to ta saku. Abin da yasa wancan na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da na zamanin Abubakar bai dace da luga ba. Yanzu an ce in mun yi sallah mu ce subhanallahi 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 33, mu ce walhamdulillah walhamdulillah 33, mu ce wallahu akbar wallahu akbar 33. Ba haka aka ce mu yi ba? Mu kuma yan ɗariƙa an ce in za ka yi lazumin safe istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Kai haka safe da yamma ko? Wai in kai sallan ka ce subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, ka gama? In kai alwala ka zo za ka yi lazumi ka ce astaghfirullah 100, اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره 100، لا إله إلا الله 100. شي kenan ka gama? Ai sai an haɗa aikin da yin sannan abin yake yiwuwa. Cewa na sake ki uku, ai sau ɗaya ka sake ta, bakinka ne ya faɗi uku, amma aikinka bai zama uku ba. Kamar yadda mai lazimi da ya ce astaghfirullah 100, bakinsa ne ya faɗi 100, ai bai yi 100 ba.
Kamar yadda mai subhanallah ya ce ya yi 33, ai da bakinsa aka ji ya yi 33, amma hannunsa ai guda ɗaya ja. Saboda haka sai an haɗa aikin da maganan sau uku yake zamowa haka. To amma sai na Umaru fa a tuna rukuni ne a cikin musulunci. Rukunin Allah da ya ce mu bi annabi muna neman sa. Da ya ce mu bi shi, ya ce mu bi annabi muna neman sa. Wattabi'uhu la'allakum tahtaduna. Annabi ko da ya zo barin mu ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di addu 'alayha bin nawajid. Yadda Allah ya ce ku bi ni, to ku bi ni da kyau, kuma ku bi khalifofi na shiryayyu. Khalifofin annabi na biyu shine Sayyidina Umar. Saboda haka duk abin da Sayyidina Umar ya hukunta ya tabbata ya zama addini. Ba shine ya hukunta tare Qur'ani ba? Yanzu Qur'ani ba shine ma asalin dukkan addini ba? Wane ne ya hukuncin a tara shi? Umaru. Wane ne ko ya hukuncin a ɗaiɗaita su su yawa a raba wa duniya? Usmanu. Ba yana da cikin khulafa'ur rashiduna ba? To saboda haka abin da sai na Umar yayi magana, yayi ijtihadi a cikin addini, lalle a bi masa. To saboda haka dukkan mazhabobi guda hudun nan, in mutum ya ce ya saki mata cika uku, sai a zartar masa ya sake ta uku. Amma banda Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya dama shi yana da taurin kai irin wannan, sai ya ce to mu dai mun ɗauki zamanin Annabi, mun ɗauki zamanin Sayyidina Abubakar. In kun ce Sayyidina Umar ai khalifa ne da khulafa'ur rashiduna, to ai Abubakar din ma khalifa ne da khulafa'ur rashidun, to mun ɗauki na Abubakar mun bar nasa. To kaga wannan yi wa Sayyidina Umar tawaye ne. Saboda haka abin yake cikin shari'a, idan mutum ya ce ya saki matarsa shika uku, a'udhu billahi, to fa ta saku sake uku. Ana akwai sauran magana. Shin ana lura da in mutum ya sha giya ko yana ana lura da hankali? A wasu mazhabobi suna lura da in mutum ya sha giya ba za a masa hukuncin ya sake ta ɗin ba, amma banda Malikiya, don akwai saddu zari'a. Su waɗanda suka ce in an sha giya me suka dogara da shi? Abu da suka dogara da shi, Ma'iz da ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, kai mini shari'a, na yi zina. Manzon Allah sai ya kauda kai kuma ya kauda fuskar sa waje ɗaya, ya ki maganar. Sai mutumin ya sake tashi ya koma inda manzon Allah kai fuskar sa, ya Rasulullah, da kai nake, ina so in ga maka, kai min shari'a ka tsarkake ni, na yi zina. Manzon Allah ya ki maganar, sai ya sake mai da fuskar sa wani wuri, sai ya sake komawa. Kai mini hukunci ka tsarkake, na yi zina. Sai da aka yi haka sau huɗu. Manzon Allah ce kai kana da hankali kuwa? Kina da hankali? Ko dai ka shishafa jikin da ja ba komai yi sosai, ka san abin da ake zina ce, na sani mana, mutum ya jima'i da matar da ba halalinsa ba. To ba haka kai ba? Yace haka ne ya Rasulullahi. Ce kai mutumin nan ku duba ko yana da hankali kuwa, ku sansana mini bakinsa kai ko ya sha giya ne. Aka sansana bakinsa babu warin giya. Yace ku je ku tambayi matansa bai da hauka. Aka tambayi matansa suka ce lafiyarsa kalau. To ashe malamai suka ce to ashe kenan da manzon Allah yana so in an ji giyan nan zai sallame shi ne. To ashe giya idan mutum ya sha giya ya yi hauka a nan, in an dogara da wannan ashe za a bambanta hukuncinsa. Malikiya suka ce ba mu yadda ba, tun da farko wa ya ce ya sha giya din? Wane ya ce ya sha giya? Saboda mu muna da saddu zari'a, ba mu yadda ba tun da farko wane ne ya ce ya sha giya? Ai ya sani dama in sha giya zai hauka. Saboda haka idan mutum yanzu ya aika a samo masa wata kwalba ko fanta daga cikin kwalabe halattattu, sai aka kuskure aka ɗauko masa kwalbar giya, yana mura bai ji warin giya ba, kamun wani lokaci ya shanye giya sai ya hauka. To wannan lokaci in ya bugu duk abin da ya faɗa ba a ɗauka, domin a cikin kuskure ya sha giya bai gangancin shan giya ba. Wannan in ya sake bata saku ba, idan ya sayar bai sayu ba, idan ya ƴantar bai ta ƴantu ba, in ya yi kyauta kyauta bai yi ba, don bai sha giya ba, lemo ya sha. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Haka kuma in mutum ya yi zazzaɓi yana surutu, hankalinsa ya fita, ya ce ya saki matansa ko ya sai da kayansa ko ya kyauta da kayansa, duk dai bai yi ba, sai hankalinsa ya dawo. To wannan kenan at-talaqu marratani fa imsaku bi ma'rufin wa tasrihun bi ihsan. Wala yahilu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Fa in khiftum alla yuqima hududallah fala at-talaqu marratan fa imsaku bi ma'rufin wa tasrihun bi ihsan. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa yakhafa alla yuqima hududallah. Fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alayhima fima iftadat bih.
تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Wannan haddodin Allah kenan, Allah yake mana bayanin su dare da rana don mu san su mu yi aiki da su.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
إذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. To yanzu sai mu tsaya nan kenan. To alhamdulillah, Allah ya kyauta mana, Allah ya fahimtar da mu littafinsa, ya ba mu ikon aiki da shari'o'insa. In mutum yana neman shari'ar Allah ya fara daga kansa tukuna, ya gudanar da ita a jikinsa da iyalansa da mutane, sannan ya neme ta wurin jama'a, sannan ya neme ta wajen hukuma. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya karya kafirci, Allah ya karya kafirci. Allah ya ba mu haɗin kai, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya karfafe mu. Allah ji kan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Allah ji kanmu da iyayenmu da malamanmu da malamanmu malamanmu. Allah saka wa shehunan mu da alheri. Masu neman addu'a wurin mu, Allah ya biya bukatunmu da bukatunsu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.